Asuba.
To a labaran, Abba Kabir Yusuf ya saka hannu kan ƙudurin kasafin kuɗin sabuwar shekara na sama da naira biliyan 719. Gwamnatin jihar Jigawa za ta mallaki kaso 10% na hannun jarin kamfanin raba wutar lantarki na KEDCO. Gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya sake tabbatar wa fadar shugaban ƙasa kalamansa da ya akan shugaba Tinubu dangane da sauya fasalin haraji a Najeriya. Da ƙetare, ƙasar Ivory Coast ta ce dakarun sojin Faransa za su fice daga cikinta. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba kenan ta bawa ranar samu, 1 ga watan Janairu nasara 2025 miladiya, daidai ke da 30 ga watan Jumada Thani 1446 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallam daga Makka zuwa Madina. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Barka da sabuwar shekara, inda 'yan Najeriya suka bi sauran takwarorinsu na duniya wajen yin bankwana da shekarar 2024 tare da yin maraba da sabuwar shekara ta 2025. Mutane ne suka taru a majami'u da sauran wuraren nishaɗi domin yin lale maraba da shiga sabuwar shekara a daren jiya. A jihohi irin su Kano da Lagos, sai Taraba da Imo, an riƙa yin wasan cinna wuta a sararin samaniya da kuma rera waƙoƙi. Duk da al'amuran da suka faru a shekarar da ta wuce, 'yan Najeriya da dama na fatan samun canji ga al'ummar ƙasar nan a sabuwar shekarar da aka shiga.
To shi kuwa gwamna Abba Kabir Yusuf ya saka hannu kan ƙudurin kasafin kuɗin shekara 2025 naira biliyan 719 da miliyan 700, inda ya alƙawarin inganta samar da abubuwan more rayuwa da kawar da fatara a shekarar da muka shiga. Ƙudurin kasafin kuɗin wanda aka sanya wa hannu a gidan gwamnatin jihar Kano a ranar Talata, an ware naira biliyan 262 da miliyan 700 a ɓangaren gwamnati da harkokin yau da kullum, da kuma naira biliyan 457.8 domin gabatar da manyan ayyuka. Da yake jawabi, gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi aniyar gwamnatinsa na aiwatar da kasafin kuɗin yadda ya kamata.
To hakan lamarin yake a makwabciyar Kano, jihar Jigawa, inda gwamna Umar Namadi ya rattaba hannu akan kasafin kuɗin jihar na shekarar 2025 wanda ya kai naira biliyan 698 da miliyan 300, kuma shine kasafin kuɗi mafi yawa da aka taɓa gabatarwa a jihar. Bikin saka hannun wanda aka gudanar a zauren taron gidan gwamnatin jihar da ke Dutse a jiya Talata ya samu halartar jami'an gwamnati da 'yan majalisa da sauran masu ruwa da tsaki. A nasa jawabin, gwamna Namadi ya bayyana kasafin a matsayin wanda zai samar da ci gaban da jihar da ta jima tana hankoro.
To shi kuwa gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce har yanzu yana nan kan bakansa na kalaman da ya dangane da manufar shugaban ƙasa Bola Tinubu na sauya fasalin dokokin haraji a ƙasar nan. Idan ba manta ba, ranar 26 ga watan Disambar shekara ta gabata ne gwamna Bala Muhammad, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar gwamnatin jam'iyyar PDP, ya zargin cewa sauye-sauyen haraji da shugaban ƙasar ke shirin yi sun fifita wani ɓangare na Najeriya. A martanin da fadar shugaban ƙasar ta mayar, ta buƙaci gwamnan da ya gaggauta janye kalaman nasa, inda ta bayyana shi a matsayin kalaman tayar da hankali da zama barazana kai tsaye gwamnatin tarayya. Sai da a hirar da aka da shi a gidan talabijin na Channels a daren jiya, gwamnan Bauchi ya sake da kalaman nasa wanda ya ce suna bisa doron gaskiya.
Mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Damagum ya ce akwai yiwuwar tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Kwankwaso zai koma gidansa na asali, jam'iyyar PDP. Damagum ya bayyana hakan ne a yayin wata hira da ya da sashen Hausa na BBC a jiya. Kalaman nasa na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da Kwankwaso ya ce ba shi da wata yarjejeniya da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ko kuma Peter Obi, tsohon gwamnan jihar Anambra, akan zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 a jam'iyyar PDP, wanda ya kira a matsayin matacciyar jam'iyya. To sai dai Damagum ya ce duk da sukar da Kwankwaso ke yi wa jam'iyyar, yana fatan tsohon gwamnan na Kano zai koma jam'iyyar ta PDP domin kalubalantar shugaba Bola Tinubu a zaɓe mai zuwa.
To a wani ci gaban kuma, babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa ya sake shan alwashin kama fitaccen ɗan ta'addar nan Bello Turji. Babban hafsan tsaron ya bayyana haka ne a wata da musamman da aka yi da shi a kan abubuwa da suka wakana.
A shekarar da ta wuce a jiya a gidan talabijin na Channels. Musa ya ce tuna aka halaka kwamandojin shugaban 'yan fashin dajin da ake nema ruwa a jallo a shiyar arewa maso yamma tare da kama sauran abokan birninsa. Janar Musa ya ce lokaci kaɗan ne ya rage dakarun soji su kama Bello Turji, wanda ya addabi al'ummar jihohin Sokoto da Zamfara da Kebbi, inda suke wawushe dukiyar jama'a da kuma yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa.
A dai cikin labaran na barka da asuba, Najeriya ta gabatar da buƙatar neman taso ƙeyar mai fafutukar kafa ƙasar Biafra Simon Ekpa zuwa ga gwamnatin ƙasar Finland, kamar yadda babban hafshin tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa ya bayyana. Ya kuma nuna da cewar za a ɗauki matakin shari'a bisa ga yadda gwamnatin tarayya ta mika mafi yawan bukatun damƙa mata Simon Ekpa ga gwamnatin ƙasar Finland, inda a can ne ake tsare da shi yanzu haka. A cewarsa, yana da yaƙinin cewar za a yi abin da ya kamata wajen dawo da shi Najeriya. Idan ba a manta ba, a cikin watan Nuwamban shekarar 2024 ne hukumomin Finland suka kama Ekpa tare da wasu mutane huɗu bisa zarginsu da ayyukan ta'addanci game da canza da tashin hankali da kuma ɗaukar nauyin ta'addanci.
To a dai cikin labaran na barka da asuba, koyar da darasin tarihin Najeriya na kan hanyar dawowa makarantun firamare da na sakandare a ƙasar nan. Bayanin hakan ya fito daga bakin ministan ilimi Tunji Alausa, wanda ya ambato shugaban ƙasa Bola Tinubu na ba da umarnin a dawo da koyar darasin tarihin Najeriya a makarantun. Alausa ya bayyana haka ne jiya Talata wata hira da aka da shi a gidan talabijin na Channels da cikin shirin suna musamman na bitar abubuwan da suka faru a shekarar da muka yi ban kwana da ita a jiya.
Har yanzu dai muna a fannin na ilimi, inda majalisar gudanarwa ta Jami'ar Abuja ta amince da naɗin Farfesa Aisha Sani Mai Kuɗi a matsayin cikakkiyar shugabar jami'ar ta bakwai. An sanar da naɗin ne ƙarƙashin jagorancin Air Vice Marshal Sadiq Ismaila Kaita a yayin taron majalisar zartaswar jami'ar karo na 77 wanda aka gabatar jiya 31 ga watan Disambar shekarar da ta gabata. Naɗin nata zai fara aiki ne daga yau 1 ga watan Janairun 2025, inda zai ɗauki tsawon shekaru 5, amma ba tare da an sake sabunta mata naɗin ba a lokacin da ya ƙare.
Nan gaba kaɗan za a ji yadda mai horaswa Rooney ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plymouth kenan ba ta sakamakon rashin nasarar da ƙungiyar ke samu. Agogo na cewa ƙarfe 6 har da mintuna 7 kenan a Jigawa da ke arewacin Najeriya, 5 kenan da mintuna 7 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Tumara mu tsallaka ƙasashen ƙetare da farawa da nahiyar Afirka. Ƙasar Ivory Coast ta sanar da cewa sojin Faransa za su janye daga ƙasar da ke yammacin Afirka, lamarin da zai ƙara rage ƙarfin sojin da Faransa ke da shi a yankin. A jawabin da ya gabatar na ƙarshen shekara, shugaban ƙasar Ivory Coast Alassane Ouattara ya ce matakin na da zamantar da ayyukan sojin ƙasarsa. A gefe guda kuma, ƙasar Senegal, wacce ita ma ta sanar da cewa Faransa za ta rufe sansanonin sojin ta a ƙasar, ta tabbatar da cewa za su kammala janye jikinsu daga ƙasar a ƙarshen shekarar 2025. Ƙasar Faransa, wacce mulkin ta na mallaka yammacin Afirka ya zo ƙarshe a shekarun 1960, ta janye sojinta daga ƙasashen Mali da Burkina Faso da Niger bayan juyin mulkin da sojoji suka yi waɗannan ƙasashe da kuma matakin da mutanen ƙasar suka ɗauka na nuna kyama ga ƙasar Faransa.
A nan kuma, a yau ne za a kawo ƙarshen samar da iskar gas da ƙasar Rasha ke turawa ƙasashen tarayyar Turai ta ƙasar Ukraine, sakamakon ƙarewar yarjejeniyar shekaru 5 da aka kulla tsakanin kamfanin samar da makamashin gas na Naftogaz da ke ƙasar Ukraine da kuma kamfanin Gazprom na ƙasar Rasha. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa ba za ta sake baiwa ƙasar Rasha wata dama ta samun ƙarin biliyoyin kuɗi ta hanyar amfani da su ba, alhali sun baiwa ƙasashen Turai wa'adin shekara ɗaya domin su yi shirin da ya kamata. Hukumar kula da ƙasashen tarayyar Turai ta ce tana da cikakken tsarin daina amfani da ƙasar ta Ukraine wajen tura mata makamashin gas daga Rasha. A yanzu haka dai ƙasar Rasha za ta iya tura iskar gas zuwa ƙasar Hungary da Turkiya da kuma Serbia ta hanyar amfani da bututun Turkiya da ya ratsa ƙasar teku.
Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan Wanda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Arewa Radio.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga domin mukulli na, ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen kasuwanci, gwamnatin jihar Jigawa ta amince da fitar da naira biliyan 1 da mamallakar kaso 10% na hannun jarin kamfanin ba wutar lantarki na KEDCO. A wata sanarwa da kwamishinan labarai, matasa da harkokin wasanni da kuma al'adu na jihar, Sagir Musa, ya fitar, ya ce masu zartarwar jihar ta amince da sakin kuɗin. Musa ya ce ɗaukar matakin wani ɓangare na ƙoƙarin tabbatar da samun ingantaccen hasken wutar lantarki a Jigawa. A cewar kwamishinan, ɗaukar matakin cika alkawarin wata yarjejeniyar fahimtar juna ce da aka kulla tsakanin gwamnatin jihar da kuma kamfanin domin mallakar hannun jarin daga kamfanin samar da makamashi na Energy Africa Limited, wanda su ne ginshikin hannun jarin kamfanin raba wutar lantarki na KEDCO da ke nan Kano.
Za ku saurari labarin wasanni. Wayne Rooney ya bar Plymouth Argyle bayan buga wasanni 9 ba tare da samun nasara ba. Ya bar ƙungiyar ba tare da taɓuka wani abin a zo a gani ba a gasar zakaru ta Sky Bet. An naɗa shi a matsayin horar da ƙungiyar a watan Mayu bisa kwantiragin shekaru 3 a cikinta. To sai dai Rooney ya bar ƙungiyar ta Plymouth bayan watanni 7 kacal da karɓar ragamar jagorancinta, inda ya barta da maki 4 kacal. Ya jagoranci wasan ƙarshe na ƙungiyar a ranar Lahadi, inda aka doke su da ci 2-0. Biyu bayan barin ƙungiyar mai horaswa Rooney ya yi, a halin yanzu Nancy Kevel da Joe Edwards ne za su jagoranci karawar da ƙungiyar ta Plymouth za ta yi da Bristol City a yau. A nan kuma alamu sun nuna cewa Liverpool ta ƙi amincewa da tayin ɗaukar ɗan wasan ta Trent Alexander-Arnold da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi mata, daga cewar ba a yi tayin ɗaukar ɗan wasan a hukumance ba. To sai da bincike ya nuna cewar ƙungiyar ta Liverpool ta nuna rashin amincewarta da yiwuwar hakan a tsakaninsu. Kwantaragin ɗan wasa Alexander Arnold zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma rahotanni daga ƙasar Spaniya sun nuna cewa ɗan wasa mai shekara 26 ya sanar da Liverpool cewa yana son bugawa Madrid wasa. A yau ne dai ƙungiyar ta Real Madrid za ta sami 'yancin yin magana da Alexander domin tattaunawa a tsakaninsu.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta 1 ga watan 1 na shekara 1914, Turawan mulkin mallaka na Burtaniya suka samar da tsari na dunkulewar kudancin Najeriya da arewa domin ganin an samar da dunkulalliyar ƙasa Najeriya.
Ranka ta kabi labaran barka da asuba sun kammala, su dai kafin mu sallama ga Binta da jerin kanun su.
Tun da farko an ji cewar gwamnan Kano ya saka hannu akan kudirin kasafin kuɗin sabuwar shekara ta 2025 na sama da naira biliyan 719. Gwamnatin jihar Jigawa za ta mallaki kaso 10 cikin 100 na hannun jarin kamfanin rarraba haske wutar lantarki na KEDCO. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya sake tabbatar wa faɗin shugaban ƙasa kalamansa da ya yi akan shugaban ƙasa dangane da sauya fasalin haraji. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Ivory Coast ta ce dakarun sojin ƙasar Faransa za su fice da kaya cikinta.
Yau da gobe mai ƙarar da sabulun wanzami, yau da gobe mai ƙarar da sabulun wanzami, kar maganar kenan wannan rana. A madadin Sandra Kaura ta shirya labaran, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon.